نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب المساقة. An gama da kitabul mai albuyu. An ga inda Imamu Malik, Imamu Daral Hijira, ilimin ɗimbin ilimin da ya zuba, da za a bi a hankali ba ƙaramin ilimi za a samu ba a ciki. Amma ya fi ka min Imamu Malik, in ka iya ka fahimci 1/3 cikin abin da yake so ka fahimta, ka zama babban malami. Eh, bayan an gama albuyu shi ce kitabul musaqa. Ma hiya al-musaqa? Al-musaqa shine bayarwa, shayarwa, shayarwa ko ban ruwa. Ban ruwa da shayarwa wanne ne? Me bambanci?
Shayarwa zai yi wa shayar da yaro. Ban ruwa kuma kawai shuka.
Musaqat, ka ce shayarwa, ka ce ban ruwa, duk abin da ake nufi shine gona za a yi. Akwai albuyu, akwai qiradi, akwai ijara, akwai musaqat. Duk suna da kama da juna. Imam Malik ya shigo cikin kowanne sai bayyana maka bambanci tsakanin wannan da wannan. Wannan suran da aka yi bai halatta ba, da can ne ya halatta. Wannan da surar da aka ya halatta, da can ne bai halatta ba, saboda akwai bambanci tsakanin ijara da qiradi da musaka. To wannan sai manyan malamai irin su Imam Malik, Imam Darul Hijra. Eh, littafin shayarwa ko ban ruwa. Babu ma ja'a fil musaqa, babin da ya zo na abin da mafarin al'amarin ma shayarwa din a cikin musulunci, yaya aka yi. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليهود خيبر. سعيد بن المسيب أو ابن مسيب؟ مسيب wanne daidai? Musayyab shi ne. To amma da yake Musayyab ɗin ma'anarsa ba shi da daɗi, sai ce sayyaba Allahu fin nari man sayyaba walidi. To shi ne sai aka gyara, ana tafiya kan kuma yana cikin shi ne sayyidu tabi'ina, kuma Allah na karɓan addu'a sa, mujabud da'awa, sirkin. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala li yahud Khaybar. Manzo Allah ya fada ma Yahudawan Khaybara da aka je aka buɗe Khaybara sanat 7 min al-hijra, yawma fatih Khaybara. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: uqirrukum fiha ala ma aqarrakum Allah azza wa jalla. To wannan kalma sai da malamai suka shiga suka yi magana ciki. Za a tabda aka yi yaki aka ci Khaybara, duk abin da ke Khaibara ya zamo ya dawo ƙarƙashin wa musulmai. To amma su Yahudawa su manoma ne, sun kware cikin noman dabino, sun san kan wannan. Sai manzo Allah ce to za mu tabbatar da ku akan gwargwadon yadda Allah ya tabbatar da ku. Shi suka ce to yannan ai an yi kiradi, ai kiradi ba biduna waqt. Shi kuma ana yi ne muqarada da ijara da menene, ana yi za ka yi min zuwa lokaci kaza, zuwa lokaci kaza ko lokaci kaza. Amma ya ce uqirrukum ala ma aqarrakum Allahu azza wa jalla, za mu bar muku kuna aiki gwargwadon abin da Allah ya bar ku zuwa shekara nawa, ba adadin shekaru ba, a yanke shekaru ba. An fahimta? To shine malamai wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. Ala anna samara bainana wa bainakum, za ku yi noma, ku gyara komai da komai, in shekara ta zo aka girbe amfanin goma sai mu raba tsakaninmu da ku. Waɗannan duk ba a ɗaukar su ana tallata addinin musulunci da shi na adalci da son zaman lafiya. Za mu bar ku ku yi ta nomanku, In shekara ta kai, abin da aka samu shi mu raba tsakaninmu da ku gwargwadon yadda aka dace. Qala, ya ce, fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yab'athu Abdullahi ibn Rawaha fayakhrusu bainahu wa bainahum. To manzon Allah shi cire Abdullahi ibn Rawaha, kowa ya san darajar shi, sai ce ka je wajen Yahudawan Khaibar a yi kirdado, a kiyasta abin da aka samu din, to sai su ɗauki rabi, musulmai su ɗauki rabi. Thumma yaqulu, in ya je aka yi kiyasi, tunda yana ka ba a yanyanke su ba, balle a san adadin su ba, kirdado ake, khars min. Yaqulu, sai ce musu, in shi'tum falakum wa in shi'tum fali, fakanu ya'khudunahu. Bayan an gama sai ce, to in kun ga dama za ku ɗauki amfanin gonan duk ku biya mu. In aka ce amfanin gonan zai kama naira 10,000, za a bar muku shi ku ba mu 5,000 in kuna son haka. Ko mu za mu ɗauka duka, she mu cire cikin kuɗin da aka samu na musulunci sai mu biya ku. Abin da yake faɗa musu kenan, saboda tsananin adalci. Za mu ji abin da suka faɗa dangane da adalcin da aka yi musu insha Allah. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سليمان بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يبعث عبد الله بن رواحة إلى خيبر فيخرس بينه وبين يهود خيبر. قال يتي فجمعوا له حليا من حلي نسائهم. Duk in za ka yi mu'amala da Yahudawa, wallahi sai ka yi takatsantsan kowane ne kai. Duk inda ba Yahuda yake, dai shi suka tara mishi gwalagwalan matansu, gashi za mu baka cin hanci in ka zo ka yi sassauci cikin al'amarin. Min huli nisa'il faƙalu lahu hadha lak, ce gashi nan wannan mun baka naka ne, wa khaffif anna wa tajawaz fil qasmi, gashi mun baka wannan, in ka zo a yi da Allah a yi lissafin a san yadda za a yi ne. Eh, ya yi kuɗi ko inda yanzu ne ko. Faƙala Abdullahi bin Rawaha, sai Abdullahi dan Rawaha ya ce, ya ma'ashara Yahudu Khaibara, ya ku taron Yahudawan Khaibara, wallahi na rantse da Allah, innakum lamin abghad khalqillahi ilayya, wallahi na tsane ku fiye da yadda na tsane kowa. Amma duk da bana ƙaunar ku, bana son ku, na tsane ku, wa ma za ka bi hamili ala an ahifa alaikum, duk da tsanan da na yi muku ba zai sa na zalunce ku ko kwatankwacin zarra ba. An ji? Fa amma ma arradtum min ar-rishwati fa innaha suhtun. Amma kun ga gwalagwalan da kuka tattaro ka kawo ɗin nan, suht haramun ne. Wa inna la na'kuluha, mu ba ma cin haramun. Wa inna la na'kuluha, mu ba ma cin haramun. Faqalu, sai suka ce, bi hadha qamatis samawati wal ard. Bi hadha alkinaya raji'atun ila madha? Eh, ai ba gaggawa. Hadha ismul ishara, al ishara tarji'u ila madha? Ka duba littafin da ke gabanka. Eh, wa Yahudawa ai ba wanda yake saba. Me yasa aka ce ghairul maghdubi alaihim waladdallina? Ba kullun kana karanta su bakwai ba a cikin sallah ba? Kullun zaka karanta cikin sallah. Ina mana ghairul maghdubi alaihim? Waɗanda Allah ya fushi da su saboda suna saba wa Allah ne da gangan, suna sane su kashe annabawa da manzanni. Addalluna kuma nasara kenan, waɗanda suke bautawa Allah akan jahilci, su ne batattu, wannan maghduba alaihi. Wal kinayatu tarji'u ila madha? Eh, Inna adalci shi zai hada baki ɗayan matsalolin da ke ciki kenan ko. Yace bi hadha, da wannan adalci, ai abin da ya fada abubuwa ne fada, ba na kaunan ku amma ba zai sa in zalunce ku ba, kuma wannan abin da ku kawo haramun ne, ba ma cin haramun. To wanne ne za a mai da ad-damir yarju ila maza? Duk adalci ya, zalunci ya ƙunshi, adalci ya ƙunshi wannan duka ba. Bi hadha qamati samawati, da adalci, adalci sa sama ta tsaya ba abin da ya riƙe ta kuma bata fado ba. Wal ardu, kuma da kasa, doron ƙasar nan baki ɗaya akan me take? Kan ruwa, bata nutsar da ku ba. Ashe in ana son a zauna lafiya sai a yi adalci. In kana son ka ji daɗin gidanka da iyalanka ka yi adalci, wallahi za ka ji daɗi. Da fushi da tsawa da menene da menene, wallahi ba za ka taba samun sa'ar rayuwa da ita ba ko yaya take, sai in ka yi mata adalci shine Allah zai hore ta ya baka. Na'am, ba haka ba ne ba. Na'am, kana komawa gida tana sallama baka iya kai. Na'am, amma in ka koma gida kai da aka manzo Allah ne fa ya ce in ka shiga gida ka yi ma iyalanka sallama, Allah zai sa albarka a cikin gidan. Kai da aka ce ka yi ba ka yi, ita in ta yi ba za ka amsa ma sosai ba. Shaidan, shaidan kenan. Yace la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Abu da talabijin a gani a yi ta shewa ana dariya ana fahimtar juna. Matsala ta danganci addini ba za a fahimci juna ba. Ba haka ba ne ba. Ita da kake gani ɗin nan sai Allah ya hore maka ita, sa'annan ka mori rayuwarta ka ji daɗi. In Allah bai hore maka ita ba, wallahi ka fi kowa menene, ka fi kowa menene, kullun cikin wahala kake. Sai ka furfure ko? Sai an furfure ko? Sa'annan daga baya a zo a fahimci hanyar yadda inda rayuwar ta kama. Duk abin da ka sani sai ka yi mishi adalci. ‘Ya'yanka sai ka yi musu adalci, matarka sai ka yi mata adalci, ma'ana kasarka da kake mulki sai ka yi adalci, mu'amalanka sai ka yi adalci, komai sai ka yi adalci. Saboda bi hadha qamati samawati wal ard, da wannan adalcin da kuke yi, da wannan adalci sama da ta tsaya kasa take kasa. Ba Yahudawa kenan ba. To shine Imamu Zarkani ya ce wa fihi anna ma ya'khudhuhu al-hakim aw ash-shahid ala al-hukm bil haqq aw ash-shahadatu bihi rishwa. Wai abin da masu mulki ke karɓa da masu shari'a da masu menene, cewa ma akan gaskiya za su goyi bayan gaskiya ne, kuɗin da suka karɓa rishwa ce, haramun ce. Wa kullu rishwatin suhtun, duk rishwa haramun ce. Wa kullu suhtin haramun la yahillu lil muslimi akluhu bila khilafin bainal muslimina. Haka Imamu Zarkani ya faɗa. Ana duk wa abin nan abubuwan da ake karɓa fa haramun ake ci. Don kana gwamna, kana sarki, kana shugaban kasa, kana malamin jama'a ko shehun jama'a ko menene da menene da menene, wallahi tallahi abubuwan da za ka karɓa haramun ne. Misali a ce gwamna ko shugaban kasa ko shugaban sanata ko shugaban majalisa ko duk cewa dukiyar Najeriya na hannun kuɗin nan, abin da aka halatta muku na albashinku in kun kara kwandala wallahi kun ci haramun. Ba yadda za a yi ‘ya'yanku su fi kowa, ‘ya'yan kowa jin daɗi, sai dai a zahiri. Ba yadda za a yi matanku su fi matan kowa jin daɗi, sai dai a zahiri. Ba yadda za a yi ku fi kowa jin daɗi, sai dai a zahiri. Saboda me? Saboda suht, haramun kuke tara ma kanku a gidajenku kuna ci. Bacci ya kiwa sai an sha magani. Mace a yi mata gata, a kai mata komai, a tila mata a gida. Ga menene, ga wannan daga Dubai, ga wannan daga China, ga wannan tun daga Gandun Albasa har Abbatuwa ba na ake kera gadaje ba, a je a saya a kai mata, a cika mata su ɗaki gwalagwalai kuma duk a je Dubai a kawo mata.
Wata rana kuma ta kwanta ta kasa bacci har gari ya waye. Me miki zafi? Me ya dame ki? Wallahi an kasa bacci. Me ya faru? Bata san abin da ya faru ba. Saboda me? Saboda iyayenta sun cuce ta. Wace irin cuta? Gashi komai su yi mata. Ka ce a'a, abu biyu ne suka haɗu, kuka gyara ɗaya kuka manta da ɗaya. Dan adam duk ya haɗu ne kan mai zuciya da gangan jiki. Zuciya da gangan jiki, ba haka ba ne ba? Gangan jiki shine abinci mai kyau, wajen kwana mai kyau, iska mai kyau, ko menene masu kyau baki ɗaya, sai a samu lafiya. Ba haka ba ne ba? To zuciyar da in ta samu lafiya gangan jikin zai samu lafiya, me aka yi mata? Me aka yi mata? Ba a san abin da za a yi mata ba. Ba a san abin da za a yi mata ba. Wannan Allah madaukakin sarki ya kirke wannan, sai annabawansa da manzanninsa su ya sanar da su wannan, su ne za su ya faɗa maka abin da za ka yi ya tsarkake zuciyarka. Misali, subhanallahi wa bihamdihi, duk tunaninka ya za ka yi kasa yana ɗauke da gram na sinadarin da zai wanke ma zuciyarka. Ya za a yi ka gano cewa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi zai ɗaukaka darajarka? Ba za ka yi sani ba sai ta hanyar annabawa da manzannai. An fahimta? Kada ki yaudaru da yana gwamna ko shugaban kasa ko minista ko menene ko menene, dukiyar da yake ta kawowa, dukiyar da yake ta kawowa, yana kuna lalata rayuwar ku ce. Wata rana a cikin Madina, Nana Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aiki ya mata yawa, ta yi daka, ta yi nika, ta yi wanki, ta gyara gida, ta yi abinci, har hannunta ya kanta. Yarwa mijinta da kansa sai da ya tausaya mata, ya ce wannan abubuwan sun yi miki yawa, ki je wajen mahaifinki, wa kenan, ki nemi a baki yar aiki, yar da za ta zo maka miki aiki, gashi nan an kawo su daga yaki kaza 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 a cikin Madina. Sai ta taso da izinin wa mijinta, ta zo gida wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin yayi mata nauyi, ta jira dai har manzon Allah ya zo. Lafiya, me ke tafe da ke? Sai ta kasa fada, na zo gaisuwa ne kawai, na zo gaisuwa ne. To kin gaisuwa, salamu alaikum, ba shi ki tafi ba. Ta zo gida, sai na ce ya aka yi? Ya ce wallahi na je na kasa fada. Ya ce gobe ki je ki ƙarfin hali, ki ta maza kenan ko, ki ƙarfin hali ki fada. Ta sake zuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fiya, me ke tafe da ke? Aika abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa shine na zo a taimaka min da yar aiki wacce za ta je tana taya ni aiki. Ba shine injin wanki ba, da injin guga ba, da mai markade ba, da mai abinci, da menene, duk abin da ake so na jin daɗin rayuwa. Sai manzo Allah ce abin da kike so kenan? Ta ce eh. Ce to je ki gida, ina tafe. Ta je gida, manzo Allah ce yana zuwa. To me ya zuci, me kwakwalwanta zai bata tunaninta? Za a kawo mata menene, masu aiki ne, menene da menene. Ai manzo Allah yana da tausayi kuma yana son yarsa. Suna zaune, sai duban agogo in yanzu ne ko, sai can cikin dare sai ga manzo Allah ya zo cikin sanyi, yana zuwa yana sallama, sai ya shiga ya zauna tsakanin ta da Ali. Ya ce na ji abin da kika zo kina so, in faɗa miki abin da ya fi wannan? Kina son na nuna miki abin da ya fi wannan abin da kike so ɗin? Injin wanki da dutsen guga da mai markaɗe da mai guga da mai girki daban, mai kwasa a kawo mata daban, abin duk ni'ima ga dukiya, an ji daɗin rayuwa har an rasa ma mai ake ciki. Kuma duk wa'annan ba abin da zai tsarkake zuciya. Kuma in ba zuciyar ta samu tsarki ba, wallahi gangan jikin ba zai ji daɗi ba. Ba za ki so na nuna miki abin da ya fi wannan ba? Sai ta ce me? Ina so. Manzo Allah ce zan nuna miki abin da ya fi abin da kike so. Ya ce kya ga duk sa'an da kuka zo za ku kwanta, ki ce subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi so 33, walhamdulillahi so 33, wallahu akbar so 34. Guda nawa kenan? Ya ce wallahi ya fi miki abin da yake nema din. Sayyidina Ali ya ce tun da na ji wannan daga bakin manzon Allah ban taba yin bacci ban faɗe shi ba. Aka ce walau lailati Siffin, ya ce haddaren Siffin da aka yi tashin hankali bai faɗa ba. In kina so, in kana so, kafin a duk wannan tsanani da muke ciki da talauci da wahala da ka lizimci wannan ka gani. Ina ruwanka da shugaban kasa ya saki kuɗi ko bai saki kuɗi ba? Ina ruwanka da wani ya saki kuɗi ko bai saki kuɗi ba? Ga Allah ya saki, ya sako maka.
Saboda arziki ya kasu kashi biyu, ijab wa salb. Akwai arziki ijabi, Allah ya baka kuɗi, ya baka kaza, ya baka kaza. Akwai salb, arziki ne Allah ya ɗauke maka nauyin rayuwa da wahalhalun rayuwa. Abinda wani zai kashe naira 1000 sannan bukatar sa biya, kai ka kashe naira 300 sai ga bukatar ka ta biya. Shi ma arziki ne. Allah ya sauwake, ya rage ma nauyin rayuwa, wahalar rayuwa. Wanda yake aiki, ma'aikacin gwamnati ne ko ɗan kasuwa ne, yake tara wa'annan suhut, wannan dukiya ta haramu, ba yadda za a iya ciyar da su cin haramu. Da matarsa ta shiga babban supermarket manyan, ba ta ganin abin da ke kusa, shi abin da ke nesa na 10,000, 50,000, 100,000 su take gani. Kuma sai ta sai su ta je ta ajiye, gobe kuma za ta dawo, ba abin da za ta yi da su, kuɗin ne ya mata yawa, sai ya fita. Kai kuwa da kake haƙuri da abin da Allah ya hore komin kankantarsa, matarka na shiga sai ta ga ai wannan naira 200, naira 2,000, naira 3,000, ai ya wadatar, sai ta saya ta tafi gida. Duk sun saya sun tafi gida. An fahimta? Allah ne ya sauwake maka sai wannan ya cika mata ido. Wancan kuma Allah ne ya ƙyale shi, ba abin da zai cika mata ido sai wa'ancan. Kaga fahimci ɗaya? Na biyu, duk sa'an da ka je ka sayo matanka a tamfa ko tufa, da ta karɓa sai ta gode ma Allah, Allah sanya albarka, za ta daura ta je ko ina ne, ta ji lafiya ta dawo lafiya. Ka je Ingila ka aika a sayo matanka, tana karɓa shi ta kalli bakin zanin tukunna kafin ta yi godiya ko ta yi tsaki. An fahimta? Sai ta daura, tana shiga cikin taro gidan biki, sai ta ga wani abin da ko bai kai nata ba ya fi cika mata ido, sai ta rena da nata. Shi kenan ba kai komai ba kenan, maimakon a gode maka sai a ana fahimtar wa'annan. Kana dawowa gida aka ce ai yaro ba shi da lafiya, sai ta to a bashi sabara mana, a bashi shayi mai ruwa, kunu mai zaki, a yi mishi kaza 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 kaza. Zuwa an jima sai yaro ya tashi yana wasa, yana shikawa da gudu. Wa'ancan kuma da ya zo an fada mishi shugaban shi faɗi, a aje private, aje kaza, aje a kashe 200,000, 250,000, yaro ya dawo kuma bai samu lafiya ba. Dole dukiyar tun da an tara su haramun sai sun tafi, ba shi da amfani. Karshe ma a ce ai bar a fita da shi waje, bar a fita da ita waje, bar ai kaza, bar ai kaza. Dukiyar sai baya yiwuwa Allah ya ce wannan abin haramun ne kar ka yi, ka yi kuma ka tsira, ma'ana kafi ƙarfin Allah kenan ko. Ka yi kuma ka samu yadda kake so, to me yin amfanin Allah ya haramta kenan? Allah ba shi da iko kenan. Allah ba shi da iko kenan ko. Shine sai am hasibal ladzina yajtarihuna as-sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumuna. Am hasibal ladzina yajtarihuna as-sayyi'ati an yasbiquna, eh? Am hasibal ladzina ya'maluna as-sayyi'ati, akwai am hasibal ladzina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna, wai ca suke za su tsere mana ne? Sa'a ma yahkumuna, wannan hukuncin nasu ya munana. Muna kallon su muka ƙyale su, ran da muka kamo su. Me in ina gaggawa saboda ba ni da ƙarfi, da'ifi ne. Wa da'ifatin idza wajadat fursatan qatalat, wa kadhalika menene du'afa. Ma'ana mutum ba shi da ƙarfi, da ya samu dama sai ya kar ya wuce. Amma mai dama fa, mai iko fa, Allah yana kallon ka, duk sa'an da ya tashi kama ka haka zai jawo ka, sai ya maka abin da zai maka. Ba ka da inda za ka. Shi yasa Allah baya gaggawa don gaggawanka, Allah baya gaggawa. Shi yasa ya ce am hasibal ladzina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna, wacce suke za su rena mana, za su tsere mana ne, ba za mu iya kama su ba. Sa'a ma yahkumuna, wannan hukuncin ba shi da kyau. Ƴaƴan kowa za su je su yi karatu, ƴaƴan ka shi private, sai ka kashe kuɗi masu ɗimbin yawa, a je kuma a gama a rasa, kuma ba a samu result ba. Duk abubuwan rayuwa in Allah ya ga dama, in kai haƙuri da abin da Allah ya halatta maka, sai Allah ya sauwake maka rayuwar. In kuma ka ce a'a, ka samu dama, bara ka yi abin da ka ga dama, ka ci haramun, ka tara haramun, al'umma ta sha wahala don kai da matarka da ɗanka da 'ya'yanka, wallahi tallahi sa'a ma ya hukumuna. Ka ɗauki wannan ka'ida, sa'a ma ya hukumuna. Wannan abin da suke gani wai zai yi ɗin nan, wallahi tallahi mu karya suke. Za su yi wahalar, Za su tara kuɗin, su tara duk dukiya da suke, su fita da shi waje, su bar shi cikin gida. Allah ya bar su da wahala, su kasa fita cikin wahala. Kullum suna cikin tashin hankali da wahala. Banda Allah ya zai yi wannan. To shi yasa abin da ake so sai ka yi haƙuri da abin da Allah ya halatta maka. Abinda yake haramun, me Abdullahi bin Rawaha ce, abin da kuka kawo ɗin nan suhutu ne. Me ce? Sai sannan sai ce me? Fa innaha suhtun wa inna la na'kuluha. Ba ma cin suhut, ba ma son haramu, ba ma cin haramu. An kaɗan da ya halatta shi muke so. To sai ga Allah ya sa albarka a cikin rayuwar. In ba haka ba, wallahi ba wanda zai ci moriyar rayuwar a kan sabon Allah, sabawa Allah. Kowa ya tashi cikin birni, garinsu duka, duk inda ke, duk inda Bahaushe yake, ɗabi'arsa ɗaya ne. Gida guda, mata huɗu, mata da 'ya'ya da menene da menene, haka ake zaune ciki. Aka haifi 'ya'ya, kowa ya fita. Ana zumunci. Wannan ya san lokacin akwai kawu, akwai baffa, akwai goggo, akwai afindo, akwai duk kowa an san wa'annan. To sai aka zo aka yi boko, kowa ya samu babban ma'aikaci ne ko menene da menene, ya tara kuɗi, sai je gida katon gida, yana zaune daga shi sai matarsa sai 'ya'yansa. Ba za ta taba yadda wani ya kusance shi ba ko wata ta kusance shi. Kin ga akan haka kin hana zumunci kenan. Wallahi ba za ki ji daɗin rayuwa ba har abada. Kullum kina cikin tashin hankali kenan da zulumi, zuciya hankalin ba shi kwance. Ana fahimta? Duk abin arziki an yi miki, an yi miki gata. Wallahi ki kwanta kan gado mai katifa mai komai din, ki kasa bacci har gari ya waye. Ki wayi gari rai ba daɗi, kai a kawo min shayi, bakin shayi, ba na son madara, ba na son mayonnaise, ba na son komai, a kawo min. In aka yi kuskure ma aka sa ka tafi da shi, ba ni, ki tafi da shi, ba ni bakin shayi. Duk wannan abin da aka cika miki shi ki bar shi, ki fita farfajiyar gida, ki shi fida kina zaune, dan Allah shiga gidan makota sayo min dan wake. Duk abin da aka cika miki cikin firiji ɗin nan ga sunan, yau ba shi ranki, ba kya jin daɗin shi, ba yadda za a yi kuma ki ji daɗin su. An fahimta? Gaskiya ne? To ai gaskiya ba matsalar ba, gaskiya ba laifinta ne gaskiyar da take gaskiya ba, aiki da ita. Aiki da gaskiyar shine aiki. Aiki da gaskiyar shine aiki, ba shine wahala ba. An fahimci wannan? An fahimci sirrin da yasa Abdullahi bin Rawaha ga gwalagwalai an kawo ya ce ba masu. To duk wanda zai yi mu'amala da ba Yahudi in ba haka ya ba, wallahi ya halaka. Abinda suke kama mutane da shi kenan, mata da gwalagwalai, mata da gwalagwalai. Eh, abinda suke mallaka kenan. Duk inda ba Yahudi yake sai ya mallaki gwal, saboda ya zama yana da iko a kanka, ya sarrafa ka yadda yake so. Da mata da gwalagwalai. Matan za su fita ba su da tsawo, su hau dogon takalmi don a ta ganin su. Abinda suke ciki kenan. Duk inda ba Yahuda yake son ya barna sai ya hada ku da mata. ‘Ya'yanku ne, ‘yan uwanku ne, ba za su so kana sallah tana sallah, ka isa ka ce mata kafira ce? Ba haka ba ne ba? Kana azumi tana azumi, ba haka ba ne ba? Za ka je umra, ita ma za ta je umra. Ba ku ke zuwa umra ba, amma tana wasan kwaikwayo, tana kade-kade, tana menene da menene. Yariya ce karamar yariya, shekara 19, 20, 25, me ya ba shi jikinta? Duk abu na kyau. Ai kuruciyan, ai shi kasancewanta ta zama mace shine farkon kyau. Na biyu, kuruciyar da ake ciki. Na uku, tunda za a fito ne gaban mutane, yaya za a fito? Sai an yi mai, sai an gyare-gyare. To ba yadda za a yi ana tafiyar da al'amura haka al'amari ya tafi daidai. Sai ku yi ta fama, kana ta wa'azi, kana wahal da kanka. Ita su ba san ma abin da kake faɗa ba, ba shi gabansu. Ina ruwanta da kai? So take a santa, kuma gashi an santa, kuma gari ya zama ba mai tsawatawa. Waye zai tsawata? Ba wanda zai tsawata. Kowa ya yi abin da ya ga dama. Karshe kowa zai zo ya ɗanɗana, da wanda ke yin da wanda ya gani ya shuru, kowa zai ɗanɗana kudarsa. Allah ya kiyaye. An fahimta? To shi yasa sai su ɗauki 'yan mata, kuma suna yi ne tun wannan, tun shekaru 60 da suka wuce. Haka suke ta tura 'yan magashin Doris Day da wacece, suna hotunan su, arna ne, turawa ne, Suna aiko hotunan su a Afirka, kowa ya gani ya fici mutum, namiji ya ga mace, ga abin nan da mene ko ina tsirara, sai me sai ya fitinu. Ba haka ba ne ba? Me yake hada ku tashin hankali da 'ya'yanku yanzu? Yaro ba zai rayuwa ba za ta yi ba sai yana riƙe da waya. Waya kuma kana kamshi farko ya tamba Android ce. In ba Android ba ce, ai ba waya ba ce, ta daddannawa ce. Me Android? Android ɗin nan akwai Google. Google ɗin nan ka shiga ciki, duk abin da kake so sai ce ma gashi kyauta. Ya ta kwanta ta kasa bacci, ta kalli abin da bai kamata ta gani ba. Ɗa ya kwanta ya kasa bacci, ya kalli abin da bai kamata ya kalli ba. Da asuba ka zo kana tare ɗa ya je sallah ko ya tashi da fushi kar ba ta mishi, ya yi kallo har ƙarfe 3 sannan ya kwanta. Yanzu kuma 4 ka zo ka ce tashi ya sallah, baccin akwai matsala ko? In ka ji matsala ɗaya kenan. Akwai me? Akwai matsaloli. Akwai matsaloli da yawa da dama. Abin da ake yi kenan. Farko za ka ladabtar da shi sai ka ƙwace wayarsa. Za ka zauna wata 3 ba waya a hannunka. Kuma wani yaron da ka taba wayarsa gara ka taba ran shi. Wallahi tallahi. Sai ka karɓa ka aji. Ba makarantar boko ba, an soke zuwa makarantar babu. She me? Kuma haka aka yi kuma yayi. Haka aka yi kuma yayi. Zo ka zauna ƙofar gida, zo ka zauna gida. In za ka fita zo ka ja ni mu tafi. Kaga ka huta da jan mota. Haka shi Abdulaziz bin Baz yake, Allah ya ji kansa da gafara. In aka ce ai wani mugu ne, sai ce to a kawo shi ya zama direban shi. Shikenan sai a kawo shi ya zama direban shi. Kana tafiya da Sheikh bin Baz, wane kai? Sheikh bin Baz fa gidan shi tarfon ya sana na tsakiyar gida ɗin nan, mene ake ce mishi? Intako. Yana tashi da asuba zai duka, kar kowa ya tashi, ke wace ki tasbihi, ki faɗi kaza ki tashi, kaiwa ne yi addu'a kaza ka tashi ka rinjaye shedan. Haka yake ma kowa har yabar duniya, ƴaƴansa cikin gidan shi. Tare da cewa Sheikh bin Baz gidan shi ba talabijin, har yabar duniya bai halatta talabijin ba shi. Da kallo da menene da menene shi bai yadda ba. To amma fitinar rayuwar ta ishe ka. Makarantar da yaya za su je su yi karatu, ‘ya'yanka ka ce ba sa ba za su yi kaza ba su kaza ba, to suna da makarantar da za su zauna su kaɗai? Za su je makarantar da za su hadu da wa? Eh? Kowa da kowa, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan abin ayaba. To ka daga nan sai su ɗauko. Ba haka ba ne ba? Matarka ka takura mata, ba za ta je buki ba? Ana hira, ana kaza kaza, ai na je kaza, na je kaza, na je kaza, sai kaza kaza. Kai kuma ka zo ka takura mata sai kaza, har sukari sai kai mata lissafi, har magi sai kai mata lissafi. Ai me ya hada ka da magi, me ya hada ka da wannan abin? Ba ta ita ma ta je ta saya ta samu abin da zo ita ma ta yi mulki a gidan. Akan wannan abin ka bata wannan mulkin, za ta sallama maka ta fiye da yadda kake tsammani. Haka ne?
An ka kawo misali.
So sai ka yi adalci, sai Allah ya hore maka abin da zai hore maka. In baka yi adalci ba, duk abin da ka sani zai zama maka barazana fa. Tunda za ka kama rakumi gida guda ka ajiye shi, ka ɗauke shi yariya karama, amma sauro ɗan kankani ya hana ka bacci har gari ya waye, ka daki fuskanka ka kasa bacci kuma saboda Allah bai hore maka wannan. Kana son Allah ya hore maka komai, ka yi adalci tsakaninka da talakawanka, ka yi adalci tsakaninka da, ka yi adalci tsakaninka da, za ga yadda al'amura suke tafiya. An ji darasin Abdullah bin Rawaha ko? Shi ya sa mu kinaya tarji'u ila madha bi hadha qamat as-samawati wal ard. Bimadha? Bil adl. Tayyib, sai ka fara adalci tun daga yau. Qala Malik, Imam Malik ya ce, idza saqa ar-rajulu an-nakhla wa fiha al-bayad famazdara ar-rajulu ad-dakhil fi al-bayad fa huwa lahu. Imam Malik ya kawo ni wata mas'ala musaqati, ga gona ta za ka yi min, za ka shayar. To ai duk inda aka samu gona Akwai gefen gonan wani abubuwa da yake bayad ne, ba shuki wurin, ba komai, amma yana bin gonan ne. Sai ya je maka abin da zai yi a gonan ko da gefen gonan kuma sai ya je ya shuka makansa. Imam Malik ya ce ma hakkinsa ne. Eh, don ba shi cikin lissa, yana cikin sharaɗin da kuka yi, ga gona ta sha ta je kai mai. Duk gefen gonan, akwai gefen gonan za ga wuri ne ba ciyawa, ba shuka, ba komai, amma yana bin gonan ne, yana tare da gonan ne. Da ya zo yi maka aikinka, tunda wannan yana bin gonan ne sai ya shuka ma kansa, ya halatta ko bai halatta ba? Imam Malik ya ce fa huwa lahu. To amma aka ce Imam Malik sai ka shirya tukun za ka fahimce shi. Fa masdara ar-rajulu ad-dakhilu fil bayad. Ma ma'ana ar-rajulu ad-dakhil? Maimako ya ce abin da wanda ka ɗauke shi musakati ya shuka nashi ne, sai ce mutumin da ya shigo cikin dukiyar. Wane ne mutumin da ya shigo cikin dukiyar? Wanda ka ɗauke shi kuyi mu da an fahimta? To za ka yana bayani, yana amfani da ar-rajulu dakhilu fil mali, ar-rajulu dakhilu fil mali. Da ka ɗauke shi kuyi musakati, ai ya shigo cikin dukiyar kenan. To maimakon ya ce wanda zai musakati, ya ce ar-rajulu dakhil fil mali. Qala wa in ishtarata sahibul ardi annahu yazra'u fil bayad li nafsihi fadhalika la yasluhu, li'anna ar-rajula ad-dakhila fil mali, wanda ake musakati da shi kenan, yasqi li rabbil ardi fadhalika ziyadatun izdadaha alayhi. Wa in ishtarata sahibul ardi annahu yazra'u fil bayad li nafsihi, in mai gonan ya ce shikenan gashi nan muka je muka yi, amma a shuka ga gefe kuma ka shuka min ninawa ba shi cikin yarjejeniyar da muka yi, fadhalika la yasluhu, ya ce wannan ba daidai ba ne, ba ya adalci ba. Bi hadha qamatis samawati wal ard, bi hadha sara al Imam Malik imaman radiyallahu anhu. Shekara nawa ya rasu ana Imam Malik, sai ka ce radiyallahu anhu. Ba sai ka yi tunani ba, haka abin zai fito, saboda Allah ya yarda da shi din. Sheikh Nur Saif, akwai mahaifin shi Muhammad Nur, babban malami ne, amma su suna da sufanci haka. Yana zuwa Madina yana karantar da mutane. Akwai dulabin shi a Madina, masallacin Annabi, duk sa'an da ya zo a fito da littafai. Ilimi ne Allah ya ba su, ga hadisi, ga nahau, ga komai da komai, kuma ga kuɗi a ajihu. Yana zuwa almajiran shi dama sun san shi, ya san shi, su zo ana karatu. In ya gama ya tashi za shi ya babba kowa kuɗi ya tafi shi, ya baka karatu ya baka kuɗi. Sai ɗan shi ya je zai PhD game da Imamu Malik. Sai ce kaga wannan inda zaka je ko Turai ne ko ina ne zaka je, in littafin ka zaka yi ne ka zo kana kala Maliku kala Maliku, kar ka kawo shi gidana. Duk inda ka kira sunan Imamu Malik sai ka ce mai rahimahullah rahimahullah. Amma ka zo kana yi na akan ai jami'o'i ai ba ruwansu, ai ba girmama mai girma, sai ana yi ne wai wayewa kenan. Eh, duk abin da ake shirya, abin da ake shiryawa ke. Shi yasa kuna cikin karatu, kuna cikin karatun Sokoto, shi ya ce to da Shehu Usmanu da Abdullahi wa yafi ilimi? Ina ma na wannan tambayar? Eh, shi ce to da Shehu Usmanu da Abdullahi wa ya fi wani ilimi? Tare da cewa duk sa'an da zaka karanta Imam Shehu Abdullahi, kala shehuna, kala imamuna, kala kaza, kala kaza, kala kaza, baya kiran Shehu sunan Shehu Usmanu ma farko da sai ya girmama shi, sannan ya taraddi anhu, yarhamu, ya tarahama lahu. Shi ya san shehunsa ne, kala shehuna nuru zaman, kala shehuna nuru zaman, haka yake fada, haka Muhammad Bello yake fada. To me ya kawo tambayar me da Shehu da rashin girmama malamai kenan? Tun daga nan shi yasa karatuttukan jami'a, kowace shekara jami'a za ta fitar da malamai sun fi dubu nawa, amma masu ilimi ciki ba su shige uku ko huɗu ko biyar. Eh, babu albarka a ciki, babu albarka a ciki. Karatu da za a yi a samu albarka, a samu menene da menene, a'a, ya zama jayayya ne da debate.
To me yasa ka zaka ɗalibi yana da damar ya challenge malaminsa? Imam Malik waƙa ce ya daqul jawaba wa la yuraja'u haibatan. Wai Imam Malik aka tambaye shi abubuwa, wani su abubuwan baya ba da jawabi, kuma ba a yi mishi muraja'a saboda kwarjini. Mutane na girmama shi suna mutu. Shi yasa yana kana gama karatu duk inda zaka tafi ka tafi ka zama malami. Tun kafin ka kai garin ku ka zama malami, saboda Allah ya sa maka albarka. An fahimta? Li'anna rajula dakhila fil mali, saboda mutumin da ya shiga cikin dukiyar wani mutum wanda aka ɗauke shi aikin abin da musaqat ɗin ko muqaraza ɗin, shine kaga nan shi canza wani harshe, ar-rajulu dakhil fil mal yasqi li rabbil ardi fa zalika ziyadatun izdadaha alayhi. Ai wanda yake aikin in ya aka ce gefen gonan kuma kayi uban gidan mai shi mai kuɗin shi kadai, ya ce an yi mishi aiki fiye da abin da ya kamata a yi mishi, bai halatta ba. Ana fahimta? Qala Imam Malik, Imam Darul Hijra ya ce wa in ishtarata az-zar'u bainahuma fala ba'sa bidhalika in kanat al-ma'unatu kulluha ala ad-dakhil fil mal. In ai sharadi to za a yi musaqati din shayarwa ko ban ruwa din, amma tsakanina da kai za a raba. To kaga musaqati shi kuma ka'idarsa daban ce. Ga gona ta ka zo ka shayar, kai za ka kawo ƴaƴan, kai za ka kawo iri ka sa, kai za ka kula da kaza, kai za duk abin da ke ciki kai za ka yi. In an gama sai a raba yadda aka yi yarjejeniya. An fahimta? Amma an ka ce mai gonan shi ya kawo kaza, ya kawo kayan, ya kawo iri, ya kawo taki, ya kawo komai da komai, a aka ce kai ma baka yi daidai ba. Ya ce ya yi idza kanat al-ma'unatu kulluha ala ad-dakhil fil mali, ko al-bazru was-saqyu wal-ilaj kulluhu, da iri, da shayarwa, da gyarawa, da share-share, da duk gyara gonan. Fa in ishtarata ad-dakhilu fil mali ala rabbil mal anna al-bazra alayk, in wanda aka ɗauke shi shayar din ya ce to ai kai zaka kawo iri, kai zaka kawo mene da mene da menene, kana zalika ghairu jaiz, kana zalika ghairu jaiz, ghairu jaiz. Imam Malik ya ce a bai halatta ba, li'annahu qad ishtarata ala rabbil mali ziyadatan izdadaha alayhi. Ai ka dora ma mai kuɗin, mai gonan abin da shari'a bata dora a kansa ba. Wa inna ma takunu al-musaqatu ala anna ala ad-dakhil fi al-mali al-ma'unata kullaha. Ai musaqati daban, mudaraba daban, ijara daban. Ko musaqati shine kai ad-dakhilu fil mali shine wanda aka ɗauke ka kai aiki din, kai ne zaka kawo iri, kai zaka kawo taki, kai zaka yi komai cikin gonan, wan nafakatu da ciyarwa. Wala yakunu ala rabbil mali minha shay'un. Ana fahimta? Fa hadha wajhu al musaqat al ma'ruf. Imam Malik ya ce musaqatin da aka sani kenan ya halatta. Qala Malik, Imam Malik ya kawo wata mas'ala kuma mai saukin fahimta, sai ce fil aini takunu bainar rajulaini, mutane ne guda biyu suke mallakar rijiya ko idon ruwa. Fayanqati ma'uha, she ruwan ya yanke, ba ruwa, ana son a gyara yadda za a yi, a yi yasa, a yi menene da menene don a samu ruwa. Fa yuridu ahaduhuma an ya'mala fil ayn wa yaqulu al-akharu la ajidu ma a'malu bihi. Su biyu ne, ɗaya ce to zan gyara saboda ni ina buƙatar ruwan nan fa. Ɗayan ya ce a ni fa ba ni da halin da za a gyara. To ya za a yi? Innahu yuqalu lillazi yuridu an ya'mala fil ayn, sai a ce ma wanda yake son ya gyara abin, i'mal wa anfiq, ka gyara, ka kashe kuɗi ka gyara. Wa yakunu laka al-ma'u kulluhu tasqibihi hatta ya'tiya sahibuka bi nisfi ma anfaqta. Ka kashe kuɗin ka je ka gyara, ka mallaki ruwan kana komai, sai abokin da kuke mallakan wajen ya kawo maka rabin abin da ka kashe, to shi ma yayi mai kenan, yayi musharaka ci, yanzu yake da iko a cikin ruwan. Fa iza jaa bi nisfi ma anfaqta akhadha hissatahu min al-ma'i. In ya kawo rabin abin da ka kashe cikin gyaran wannan, To yanzu shine musharaka da kai, shi ma yana da abin da rabon shi a ciki. Qala Malikun, Imam Malik ya ce, wa inna ma u'tiya al-awwal al-ma'a kullahu. To me yasa Imam Malik ya ce na farkon da yake kashi, me yasa aka bashi kuɗin, aka bashi daman ya amfani da ruwan shi kadai? Qala ce li annahu anfaqa, ya ce ai shi ya kashe kuɗin shi a ciki. Da ya zo ya kashe kuɗin shi a ciki din, da an binciken duniyar nan duk ba a samu ruwa ba, kasaran wace ce? Kasarar tasa ce. Walau lam yudrik shay'an bi amalihi lam ya'laq al-akhar min an-nafaqati shay'un. An fahimta? Eh? Ai ba ƙaramin ilimi yake sakawa ba. Babu lokacin ayi karatu balle a fahimci me yake nufi, balle ayi aiki da shi. Lokaci yayi ne da shaura?
Kuke faɗa ba.
Qala Malikun, a tun da lokaci ya cika ai ba gaggawa ake yi ba ko? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.